A labaran namu, ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ya tabbatar da samar da tsaro a yankin arewa maso yamma. Masu buƙata ta musamman za su riƙa samun tallafi domin bunƙasa ilimi.
Taimakon da wannan keke zai mun wajen ɓangaren ilimi ba ma zai lissafu ba.
Haka kuma an fara gudanar da makon Ɗanfodiyo a Sokoto.
A cikin waƙoƙin da za a yi akwai tarihin Sarki Musulmi Muhammad Bello.
Barkanmu da warhaka, sunana Rukayya Naja'it kuma ga labaran namu na wannan lokaci. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ya tabbatarwa al'ummar arewa maso yamma cewa gwamnatin tarayya ba za ta gajiya ba har sai zaman lafiya ya dawo shiyar arewa maso yamma da kuma ma ƙasan baki ɗaya. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara jihar Sokoto domin magance matsalar tsaro. Ga ci gaban wannan rahoto.
Ziyarar na daga cikin ƙoƙari da gwamnatin tarayya ke yi na tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yamma a bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yayin da ya ziyarci ƙauyen Gundumi, ministan ƙasa a ma'aikatan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ya tabbatar ma mazauna ƙauyen cewa za a buɗe hanyar Gundumi Isa da ta daɗe a rufe tare da samar da sansanin sojoji. Ministan kuma ya ziyarci ƙaramar hukumar Isa, inda ya buƙaci al'umma da su haɗa gwiwa da jami'an tsaro domin ɗorewar zaman lafiya. A ƙauyen Turba kuwa ya tabbatar musu cewa za a samar da ƙarin sojoji a yankin. Dr. Matawalle ya kuma yaba wa dakarun sojin da ke Sabon Birni a bisa ƙoƙari da suke yi, inda ya ce za a kula da walwalansu da kuma kayan aiki. Ya kuma yi alkawarin samar da sansanin soji a tsakanin Sabon Birni da Tsamaye. Ministan kuma ya ziyarci yankunan da 'yan ta'adda suka kai hari da suka hada da Hawan Duro da kuma Melalle, tare da tabbatar da cewa wanda suka yi ƙaura za su dawo gidajensu. A ƙaramar hukumar Goronyo kuwa, Dr. Matawalle ya nanata ƙudurin gwamnatin tarayya na samar da tsaro tare da kare rayukan al'umma da kuma dukiyarsu. A yayin ziyarar, Dr. Matawalle ya jaddada ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na dawo da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma, inda ya buƙaci ci gaba da samun goyon bayan al'umma. Ministan dai ya samu rakiyar mataimakin gwamnan jihar Sokoto da sauran manyan jami'an soji. Ƙarshen rahoton kenan.
Shirin kula da ilimin yara mata na gwamnatin tarayya wato AGILE da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Sokoto da kuma Bankin Duniya ya sami wani tagomashi domin amfanin ɗalibai. Jami'in shirin Dr. Mansur Buhari ya ba da wannan tabbaci ga labaran NTA a Sokoto. Wakilinmu Lawali Salisu Sabon Birni na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shirin dai mai suna Agile a Turanci na gwamnatin tarayya ne haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi. Akalla gwamnatoci 18 a matakin jihohi, wanda shirin da ya samu tallafi ne daga Babban Bankin Duniya tare da ganin cewa an biya kuɗaɗen a cikin dogon zango, kuma za a gudanar da shi ne a ƙarƙashin ma'aikatun samar da ilimi na tarayya da jihohi. Jami'in da ke kula da shirin a nan Sokoto, Dr. Mansur Buhari, ya yi ƙarin bayani game da shirin a jihar Sokoto.
Wanda yake shiri ne da aka ƙirƙiro da shi na ilimi domin tallafa ma ilimin ɗiya mata. Saboda an fahimci cewa gaskiya a arewacin Najeriya musamman mata na samun matsaloli da suka shafi zuwa makaranta. Wasu matsaloli suna da alaƙa da tattalin arziki, wasu suna da alaƙa da rashin fahimtar al'ada da rashin fahimtar addini, wasu na da alaƙa da kuma yanayin makarantu da suke ciki.
Jihar Sokoto dai na ɗaya daga cikin jihohi 11 waɗanda suka fito daga arewacin Najeriya wanda za su ci gajiyar wannan shirin da ke da manufar inganta karatu 'ya'ya mata har dai mara zarafi domin ciyar da rayuwarsu gaba.
Abin da ya sa aka mai da hankali ga ilimin ɗiya mata saboda muhimmancin da aka ga ilimin ɗiya mace, saboda mace ita ce uwa, ita ce ɗiya kuma ita ce mata. Saboda haka kowa kake dai za ka ga akwai mace kusa gare ka, ko a matsayin uwa ko a matsayin ɗiya ko a matsayin mata. To kuma mata suna da tasiri sosai akan maza wurin mu'amala.
Shi yasa ai ko uwaye suna tsaye sai ɗansu ya samu matar ƙwarai, saboda su san akwai wannan tasiri. To idan kasance matan masu da ilimin da ya kamata a ce suna da, musamman ilimin zamani, to za ka ga ana samun matsaloli wurin mu'amala, tun da duk da mu'amala an zamanar da ita.
A nan Sokoto dai an fara shirin ne a watan Juli na shekara ta 2024. A nan Sokoto dukkan makarantu mata da ke ƙananan hukumomi 23 da ke jihar ne dai za a haɓaka wannan shirin mai taken Agile a Turanci.
Sunan Sokoto yanzu mun yi identifying, mun binciko, mun gano kashi na farko akwai communities, al'umma guda 58 wayanda ka 18 na buƙatar JSS, 18 na buƙatar SS. Kuma yanzu haka mun yi shirye-shirye, an kusa karewa na tuwa a fara aikin, za a gina musu makaranta. Kuma duk da gina infrastructure din, za mu gyara makarantu. Duk secondary school da take Sokoto wadda ɗiya mace ke zuwa, ko junior ko senior secondary school ce, ma dama dai akwai ɗiya mace na zuwa, ko da ƙwara ɗaya ce ɗiya macen nan ka zuwa wannan makaranta, ko akwai maza ciki, to Agile za ta shigo cikin makarantar a dibi duk matsalolin da suke buƙata a gyara ta. Za a yi musu abin da ake kira wash facilities, ma'ana makewayi da ruwan sha. Kowace makaranta da take Sokoto ƙarƙashin Agile za a yi mata solar borehole, za a yi mata makewayi.
Haka zalika Dr. Buhari ya yi tsokaci ga jimlar makarantun da za a gudanar da shirin da yadda za a maida makarantun nan ta yadda shirin zai ba da ƙwarin gwiwa ga ɗalibai 'ya'ya mata har ma dai maza a makarantun nan da suke haɗe, wanda za a maida alƙibla ne a sassa guda biyu na junior secondary school da kuma senior secondary school a Turanci.
Ƙananan hukumomi gaba ɗaya, ma'ana kenan kamar nan Sokoto, duk makarantar da ɗiya mace ke zuwa, junior ko senior secondary school, shirin Agile zai kai mata ɗauki. Ɗaukin nan ta fuskoki da yawa. Akwai ɗauki na infrastructure, ma'ana na gine-gine. Agile za ta gina sababbin makarantu inda ke da buƙata, za ta gyara makarantun da suka lalace duka. Nan jihar Sokoto cikin phase na farko za mu gina sabbin makarantu guda 56, JSS guda 18, SS guda 18.
Haka zalika yana mai ƙara bayyana cewa ga dukkan alamu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu bisa ga karɓuwa da shirin ya yi daga uwaye da maga isa da sauran al'umma bisa ga yekuwar da aka gabatar na game da sanin alfanun da shirin yake da shi. Wannan dai shirin ya samo asali ne tun daga tsohon gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
A bisa ƙudurinta na samar da ci gaba, gwamnatin jihar Katsina ta bullo da wani shiri domin bunƙasa ilimi da kuma ƙarfafa gwiwar masu buƙata ta musamman da kuma waɗanda suka samu rauni a lakkan baya da ke manyan makarantu. Wakilinmu Awwal Halliru na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shirin, wanda ofishin babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin masu buƙata ta musamman ya gudanar, na da kudurin tallafa ma masu cin gajiyar shirin don shawo kan matsalolin sufuri wajen zuwa ɗaukar darasi. Shirin tallafin ya hada da ba da gudunmuwar kekunan guragu ga ɗalibai masu buƙata ta musamman da ke karatun digiri da kuma kujerar hannu ga masu larurar laka.
Taimakon da wannan keke zai mun wajen ɓangaren ilimi ba ma zai lissafu ba, saboda idan na ce ma ga su adadin su ma ba zai lissafu. Yanzu zan je lakca kan shi, zan tuka in samo abin da zan ci domin in ji daɗin yin karatu, in fahimci me ake koya mun.
Za su taimaka ma waɗannan ɗalibai sosai ta hanyar zirga-zirgar da suke yi a cikin jami'a, zuwa daga hostel zuwa inda za su ɗauki lecture, daga inda za su ɗauki lecture zuwa labirari, daga labirari zuwa kuma wurin masallaci da kuma duka activities ɗinsu.
Bugu da ƙari, gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin gudanar da tarukan ƙasa, addu'o'i na shekara-shekara da taron wayar da kan jama'a ga ƙungiyoyi daban-daban na masu buƙata ta musamman.
Saboda duk al'ummar da babu ilimi a wani al'umma, wannan al'umma ta samu rogajewa. Su mai girma gwamna yana ƙoƙari sosai wurin ya ga ya haɓaka ilimin ɗalibai, musamman masu buƙata ta musamman. A lokacin da muka kai ziyara a makarantu su, muka iske su wannan ɗalibai suna rarrafe, ba su da abin tafiya. Shine mai girma gwamna muka so wannan kujeru muka ba su don su taimake su sai karatu.
Tare da wannan cikakken shirin tallafi, jihar a shirye take don ƙarfafawa masu buƙata ta musamman domin samun ingantaccen al'umma.
Gwamnatin jihar Katsina da na taimakawa wajen samar da damammaki ga masu buƙata ta musamman ta hanyar inganta ilimi da ya ƙunshi kowa da kowa. Awwal Halliru, labarin NTA.
Gwamna Umar Namadi ya roƙi 'yan majalisar dattawa da kuma na wakilai daga jihar da su shiga cikin ƙudurorin 12 na samar da ci gaba a jihar. Ya ce hakan zai taimaka wajen cimma ƙudurorin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen samar da abinci da kuma yaƙi da talauci. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake raba kayan aikin gona ga manoma rani da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa ga matasa. Wakilin Sani Labaran Salisu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Famfunan ban ruwan masu amfani da hasken rana guda 300 aka raba waɗanda suka amfana su 300 da aka zaƙulo daga ƙananan hukumomin Auyo, Haɗeja da kuma ƙaramar hukumar Kafin Hausa da ke jihar Jigawa. Kuma waɗannan duk yana kan tsarin Gwamna Umar Namadi na ganin jihar ta bunƙasa akan harkokin noman rani da damuna. A ɗaya ɓangaren na tallafin, an raba kwamfutoci guda 158 ga matasa 158 waɗanda suka kammala karɓar horo na satuttuka a kan harkar manhajar sadarwa ta zamani don samun bunƙasar tattalin arziki a duka faɗin jihar. Wannan shiri an shirya shi ne ga al'ummar mazaɓar ɗan majalisar wakilai ta tarayya da ke wakiltar ƙananan hukumomin Auyo, Haɗeja da kuma ƙaramar hukumar Kafin Hausa, wato Usman Auyo.
Da yadda ya yi wannan kiran kuma mutane suka taru, don ba kirana ba ne, kamar yadda na faɗa a baya, kiransa ne. Kuma koyi muka yi da shi, da a baya muna yi, to amma a ɓoye muke yi saboda abubuwan sun taru sun yi yawa.
Idan ba mu manta ba, 'yan kwanakin baya kaɗan muka haɗa gwiwa da wani kamfani na Guluwa ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, shi ma muke kan horar da matasa 1,000 a kan ICT da kuma tagin na IT, wanda a yanzu haka su ma muna kan yi kimanin mutum 1,000. Kamfanin Auya kayi koyi da mai girma gwamna, wanda kullum burinsa baya son ya ga matashi zaune, kuma mun san cewa waɗannan matasa duk yadda za a yanzu daga nan muna fatan su sun fita.
Gwamna Umar Namadi ya bayyana cewa ƙudurorin gwamnatin tasa guda 12 sun yi daidai da ƙudurorin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda, inda ya buƙaci sauran masu riƙe da madafun iko da su rungumi irin wannan tsari don ci gaban al'ummar gaba ɗaya.
Domin duk mutumin da yake yana son ya tallafi al'umma a jihar Jigawa, to zai tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu: ya bunƙasa harkar noma, sannan ya taimaki matasa. Saboda haka wannan abu da za a ƙaddamar a yau, mu a matsayinmu na gwamnatin jihar Jigawa muna alfahari da kai ɗan majalisa, kuma muna taya ka murna saboda ka tsaya kana tare da mutanenka. Domin wannan abin da za a yi a yau, harkar noman nan, to za a taimaki talaka, za a bunƙasa harkokin noman talaka, kuma za a ƙarfafe shi.
Gwamnan ya tabbatar wa al'ummar Jigawa cewa za a ci gaba da karɓar romon dimokuraɗiyya da ayyukan ci gaba ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com.
Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkanmu da dawowa. Har ila yau labaran NTA Hausa kenan da kuke kallo daga nan birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da kwamiti da zai sanya ido wajen sayar da shinkafa ga sauran kayan masarufi a bisa rahusa. Da yake ƙaddamar da kwamitin da kuma jami'an sanya ido a na ƙananan hukumomi, Gwamnan Ahmad Aliyu ya tabbatar da cewa ba za a musu kasalandan ba. Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban wannan rahoto.
An kafa kwamitin ne a makon da ya gabata a ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin gwamnan jihar Cisu Abdullahi Dattijo don jagorantar sa ido kan yadda za a sayar da kayayyakin abincin a faɗin jihar, tare da manyan jami'an ƙananan hukumomi guda 23 da ke da alhakin tabbatar da cewa kayayyakin abincin sun isa ga ɗaukacin gundumomi 244 na jihar. Da yake kaddamar da kwamitin, Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya amince da wahalhalun da wasu tsare-tsare na tattalin arziki suka jawo, ya ce gwamnatinsa ta yanke shawarar sayan kayayyakin ne da za a sayar wa al'ummar jihar akan rangwamen farashi na kashi 55 cikin 100. Wannan baya ga irin waɗannan yunkurin da gwamnatinsa ta yi a baya, inda aka raba ɗaruruwan ton na abinci iri-iri ga mutanen da suka cancanta kyauta. Gwamna Aliyu, wanda ya yi alkawarin ci gaba da wannan karimcin, ya ce ɗorewar shirin na buƙatar ingantaccen tsari don hanzarta aiwatar da shi.
Ina son in yi kira gare mu, musamman 'yan siyasa, mu guji sa kawunanmu ko kuma yin amfani da wata dama domin ganin cewa wannan kwamiti ya kauce ma ƙa'idodin da aka aza mishi domin rabon wannan abinci. Ina da tabbaci ko da mun yi, ba za su saurare mu ba.
Shugaban kwamitin Cisu Abdullahi Dattijo ya ce matakin na nuni da yadda gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta himmatu wajen kyautata rayuwar al'umma, tare da ba da tabbacin cewa mambobin kwamitin za su yi aiki tukuru domin samun nasarar aikin. Yayin da gwamna ya sake wa kwamitin ragamar gudanar da aikinsa, Dattijo ya yi kira ga al'ummar jihar da su masu ba su dama don ganin an sayar da kayayyakin abincin ba tare da wata matsala ba.
A nan Your Excellency ya kuma faɗa cewa shinkafar nan za ta kai kowane ward. Muna da wards 244 a cikin wannan jiha. Sannan kuma kowace ward tana da buhu 600 na 50 kg na shinkafa.
Wa'adin kwamitin ya fara aiki ne nan take, kuma za a fara rarrabawa da sayar da kayan abincin kowane lokaci bayan ƙaddamar da kwamitin. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
A wani ɓangare na bikin makon Ɗanfodiyo na 11, an shirya gasa a kan littattafai da jihadin Ɗanfodiyo a shekarar 1804, tare da kira ga mahalarta da su yi amfani da ilimi wajen yada addinin Musulunci. Kwamishinan kula da harkokin addinin Musulunci Dr. Jabir Sani Mai Hula ya ƙaddamar da gasar. Wakilinmu Lawali Salihu Sabon Birni na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mahalarta daura ɗin da ya ta kwanaki 4 game da littattafan magabatan daular Usmaniya dai sun kasance 'yan jarida da suka fito da kafafen watsa labarai daban-daban da ke nan jihar Sokoto, haɗi da malaman addinin Musulunci da kuma jami'an gwamnati da dai sauransu. A yayin da kuma mahalarta taron waƙoƙi da rubutun insha'i game da littattafan na magabatan daular Usmaniya ɗalibai ne mata da suka fito daga makarantun ne ƙanana da manya da ke nan jihar Sokoto. Manufar waɗannan tarukan dai shine ilmantar da mahalarta taron game da littattafan na magabatan daular Usmaniya, wanda hakan na da manufar ciyar da addinin Musulunci gaba.
Kamar wannan shekaran, a cikin waƙoƙin da za a yi akwai tarihin Sarki Musulmi Muhammad Bello da za a yi da waɗannan yarurruka, sannan kuma akwai illan ƙabilanci da yadda yake rusa al'ummomi, sannan shi ma akwai rubutun insha'i wanda duk shi ma ya ƙunshi waɗannan ɗin. Yawwa.
Kwamishinan ma'aikatar kula da al'amuran addinin Musulunci na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, yabo da ya yi zuwa ga waɗanda suka haɓaka shirin tare da jaddada aniyar gwamnatin jihar Sokoto na cigaba da ciyar da addinin Musulunci gaba, kula da cewa ɓangaren addinin Musulunci na ɗaya daga cikin muradai guda tara na gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu.
Gwamnatin jihar Sokoto tana yaba ma waɗannan da suka shirya wannan taron da kuma wannan bita ta musamman, kuma gwamnati ma ta ƙirƙiro da irin wannan bita a hanya mafi girma wanda insha Allah zai fito ba da daɗewa ba.
Majalisar Sarkin Musulmi, wadda ta samu wakilci daga wazirin Sokoto Sambo Wali Junaidu, ta jaddada aniyarta na ci gaba da ciyar da addinin Musulunci gaba, tare da kira ga mahalarta taron da su yi amfani da ilimin da suka samu tare da isar da shi zuwa ga sauran al'ummar Musulunci domin ciyar da rayuwar Musulmi gaba. Ɗaiɗaikun mahalarta taron kuma sun yi yabo zuwa ga waɗanda suka haɓaka shirin, tare da kira ga mahalarta taron da su mayar da hankali a lokacin karance-karancen littattafan na magabatan daular Usmaniya, tare da kira gare su da cewa su isar da ilimi zuwa ga sauran musulmi da sauran al'umma don ciyar da rayuwar musulmi da musulunci gaba. Shi dai taron na mako ɗaya na Fodiyo ana da yin sa ne kowace shekara, wanda Majalisar Sarkin Musulmi haɗi da ƙungiyar matasa musulmi na ƙasa da sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke nan jihar Sokoto sukan shirya. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
An ƙaddamar da sabbin shugabannin gudanar da harkokin wasanni a jihar Jigawa tare da kira gare su da su nuna ƙwarewarsu da kishi wajen gudanar da ayyukansu. Masu ruwa da tsaki sun buƙace su da su mayar da hankali wajen ci gaban harkokin wasanni. Wakilinmu Ahmad Muhammad na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da yawan masu kallon abin za su ga cewa ƙaddamar da wannan sababbin shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Golden Stars ta ba da damar samun ci gaba da kuma bunƙasa duk wasu al'amura da suka shafi wasanni a jihar Jigawa. Kwamishinan yaɗa labarai, matasa, wasanni na jihar Jigawa, Sagir Ahmed Musa, ya ce wannan haɗin da aka yi shine zai kawo mafita a harkokin wasanni a jihar Jigawa, kuma zai ta'allaka ne akan haɗa ƙarfi da ƙarfe da masu ruwa da tsaki za su yi domin ganin cewar kowa ya taka tasa rawar wajen ganin an samu abin da ake buƙata a ɓangaren wasanni.
Duk wani wanda yake da ruwa a tsaki da kuma wanda yake ba da wata gudunmawa a ɓangaren wasanni, yau Allah cikin ikon mun gamu a nan wurin. To ni abin nake tabbatar muku cewa shine in Allah ya duniya dan manzo, gaba ɗayan mu za mu haɗu, za mu mai da tarihi, tarihi kuma zai zo ya nanata kanshi kuma ya fi abin da muka gani na ci gaba a ɓangaren wasanni insha Allah.
Ya jaddada muhimmancin sake sabon tsari Da kuma ƙyale duk wani abu wanda da ya daƙile ci gaba na harkokin wasan. Sabon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Golden Stars, Gambo Umar Labbo, ya yi alkawarin farfaɗo da darajar ƙungiyar.
Duk ɗan wasan da ya zo shi wurinmu, to kafarsa ta kai shi. Ba ruwanmu da a'a wane ne turo ka, ɗan gidan wane ne kai, a'a a turo ka Golden Star wai ka buga wasa, ba mu yarda da wannan ba. Kuma kowaye aka turo ka, mun yarda a turo ka, amma za ka je kama haɗa ka da coach yi training, a yi training da kai. Idan coach ya ga za ka iya, to za mu ɗauke ka. Idan ko ba za ka iya ba, idan coach ya ɗauke ka aka ba mu failure, to coach kuma Allah sorry for him.
Gwamnati na yin bakin kokarinta, amma hagu dama tana bayarwa, hagu kuma tana karɓa. To wannan abu ne wanda muke gani bai kamata, tunda mai girma gwamna ya nuna damuwarsa matuƙa, to mu ma kuma na ma wannan abin na taɓa mu, yana damun mu, ya ƙara mana ƙaifi na yadda muka tabbatar musu da cewar ba za mu lamunta da zalunci ba. Dan duk wanda muka tabbatar mun kama shi da zalunci, ba za mu sa kafa wando ɗaya da shi ba.
Sababbin waɗanda aka naɗan sun haɗa da Gambo Umar Labbo shugaba, sai mataimakin shugaba Injiniya Idris Zangi, sai kuma manajan kulob ɗin Abdulmajid Awwal da kuma Muhammad Ibrahim a matsayin sakataren kulob ɗin.
Labaran namu kenan a daidai wannan lokaci. Ni Ruƙayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.